Sharaɗi na farko, kamar yadda Al'allama Imam Nasiruddin Al'albani ya wallafa a cikin littafin shi Jilbabul Mar'al Muslima, wanda ni da iya sani na yanzu babu wani littafi da ya tattaro abubuwa wanda suke sun shafi hijabi bisa madogara ta shari'ar Musulunci ta Ƙur'ani da ingantattun hadisai kamar wannan littafin. Duk wani rubutu ko na littafi da za a yi akan hijabi, to yana biyo bayan wannan ne, ko da za a ƙara fashin baki, a ƙara yaɗa shi, a ƙara bayani, in kika duba za ki ga usul ɗin shi yana komawa zuwa ga wannan littafi ne. Da haka Imam Nasiruddin Albani ya faɗi a cikin littafinsa, sharaɗi na farko shine hijabi ya kasance ya rufe dukkanin jiki, ba wani ɓangare na jiki ba. Kayan da za ki sanya a matsayin sutura a matsayinki na 'ya mace musulma, dole ne ya kasance ta rufe jikinki ga baki ɗaya, sai dai maudu'in ikhtilafin, kamar yadda na faɗa ɗazu, na fuska da tafin hannu. Malamai suka ce idan an amince wa fitina, an yadda cewa babu matsala wannan matar in ta fita da fuskarta a haka, to za ki iya fita da fuskarki a haka, babu laifi. Amma in akwai fitina na daga irin halittar da Allah Subhanahu Wataala ya miki, ko na daga irin kwalliya ko ado da kika yi, dole ne ki sanya hijabi. Haka zalika hannunki, idan ya kasance kin yi ado, kin yi lalle, kin yi menene zanen nan, bakin zane ko jan zane a hannunki wanda in an gani zai ɗauki hankali, to lallai ne ki sanya abin da zai kare hannunki saboda kada fitina ta auku. Da haka sharaɗi na farko, mu sani cewa hijabi dole ya zamanto kin rufe jikinki ga baki ɗaya, sai fa waɗannan wurare guda biyu da malamai suka yi togaciya a kan su, suka sanya musu kuma wani sharaɗi na musamman.